Ya saka da alkhairi. To, malamin da zai biyo baya insha Allahu shine shugaban majalisar malamai na Yola North Local Government, Malam Muhammad Maidala, shine zai zo insha Allahu don ci gaba da wa'azi. Kafin ya iso, Alaramma zai ci gaba da karanta mana wasu ayoyi kafin isowar shi malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت، بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس، والليل إذا عسعس، والصبح إذا تنفس، إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. وما صاحبكم بمجنون. ولقد رآه بالأفق المبين. وما هو على الغيب بضنين. وما هو بقول شيطان رجيم. فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna daɗa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddari kawo rayuwarmu wannan yammaci na 11 ga watan Rajab, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, wadda ta zo daidai da yau 12 ga watan biyu, miladiya ta haihu Annabi Isa alaihi salam shekara 2022. Kuma mun haɗu ne a munasaba ta wa'azi na musulunci a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, assasawa marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Muna addu'a Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta wa malaminsa na tauhidi da sauran malumanmu na suna waɗanda suka gabata ciki da wajen ƙasa. Muna addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Jagoranmu Khalifa Malam na farko a Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir da sauran masu taimaka masa ɓangaren maluma da gudanarwa tun daga mataki na ƙasa har zuwa rassa, muna addu'a Allah ya taimake su, Allah ya yi musu kariya. Jagoranmu da ya jagorance mu zuwa ga wannan wa'azi wanda Allah ya sanya mata albarka mai yawa, shugaban majalisar malamai ta wannan jiha a Sheikh Musa Abdullahi Usman, muna addu'a Allah ya ƙara masa taimako, Allah ya ƙara masa lafiya. Da shi da 'yan majalisansa, maluma da gudanarwa da agaji, muna addu'a Allah ya ƙara musu haɗin kai akan gaskiya. To.
'Yan uwa musulmai, abin da nake so in ainihin jawo hankalinmu a wannan munasaba, mu ‘yan adam Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mana daraja, kuma tun farkon halittarmu Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halicce mu, wato muka zo duniya ta hanyar aure, wadda ainihin babanmu na farko Annabi Adam alaihi salam, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da mu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
To kun ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ku mutane gaba ɗaya ba a ware kowa a ciki ba, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da farin fata da baƙin fata, in dai mai amsa sunan mutum, to Allah ya kira mu ga baki ɗaya ce ittaqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Ku ainihin tsare dokokin Allah, wani Allah, Allah nan da ya halicce ku daga ainihin rai guda ɗaya, shine Annabi Adam alaihi salam. Kaga kenan an gaya mana gashi nan shine babanmu. Wa khalaqa minha zawjaha, sannan kuma aka halitta masa ainihin matarsa, ita ce na Hawwa'u, kamar yadda hadisi ya nuna mana, an halicce ta ne daga ainihin wato ƙashin haƙarƙarin Annabi Adam alaihi salam. Wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisa'a. Allah sai ya sanya wa wannan zamantakewa nasu aurensu albarka, suka hayayyafa maza masu yawa, mata masu yawa. Sai Allah ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Don haka ku tsare dokokin Allah wannan da kuke ainihin wato roƙeƙeniya tsakaninku da shi, kuke ainihin magiya da sunansa, kuma ku tsare ainihin wato zumunci. To kun ga ‘yan uwa musulmai, idan muka duba ta hanyar aure Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kawo mu duniya ya halicce mu. Ashe kaga wajibi ne a kanmu wato aure ta zama tana da muhimmanci a gare mu. Kuma idan aka yi auren wajibi ne kuma a tsare auren, a kula da duk wani abun da yake zai gyara auren a inganta shi. Abun da kuma zai kawo ainihin tasgaro ga auren, a yi iya ƙoƙari wajen gujewa wannan abun saboda asalinmu ta tabbata ta yi kyau. Aure Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko kuma sunnan annabawa ne ga baki ɗaya. Kuma idan aka yi auren nan, ba wai kowa yana da ‘yancinsa, kowa yana zaman kansa ba ne. Akwai jagora tsakanin ma'auratan nan guda biyu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ar-rijalu qawwamuna.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فاعظوهن وهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewa to ciki wayannan ma'aurata guda biyu akwai jagora akwai kuma mai bi. Sai Allah ya ce ar-rijalu maza qawwamuna 'ala nisa'i su ne masu tsayuwa akan ainihin matayensu. Tsayuwan nan da Allah yake cewa mu tsaya a kansu bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd.
Saboda ainihin fifikon da Allah ya fifita sashi akan sashi. Kun ga a matsayinka na namiji, Allah ya ainihin fifita ainihin halittanka akan halittar mace. Wahalan da za ka iya ɗoka ba za ta iya ɗoka ba. To hankalinka ma ya fi nata. Don haka kana iya idrakin abu a cikin sauƙi fiye da ita. Sannan kuma ana buƙata kuma ka zamana ka fi ta haƙuri. Domin a lokacin da aka ce ita ta ɗara ka a haƙuri, to kaga an yi akasi kenan, baka fifita a kanta ba. To ko da akan haƙuri ya zamana ka fifita a kanta. Duk wani abu wanda ake nunawa cewa wannan idan ɗan adam ya ainihin wato mallake shi na ɗabi'a, ya samu cikakken ainihin wato zama ɗabi'a mai kyau na ɗan adam da za a yaba. To yana da kyau ka yi ƙoƙari a ce kana da shi akan matanka fiye da ita. Ya zamana tana kwaikwayonka. Allah ya ce ya fifita sashi da sashi. Wa bima anfaqu, sannan kuma saboda abin da kuke ciyarwa na dukiyanku a lokacin da za a yi auren, kaga miji shi ake cewa ya ba da sadaki. Saboda matsayin aure a musulunci, saboda matsayin aure a wajen ɗan adam, tunda a gidan aure muka fito, ko mutum ba musulmi ba ne, to za ka tarar da idan an zo aure ko ba a musulunci ba, za ka tarar da mai biyan dukiyan aure da miji ne, shi zai biya dukiyan auren ba matan ba, sannan a ce an aurar masa. Wannan ne ya sanya shari'ar musulunci ta yadda idan wanda yake musulmi wanda yake kafiri ba musulmi ba, sun yi aure da matansa a cikin kafircinsu, sai suka musulunta tare, sai aka ce to sabata ala nikahihima, su tabbata kan wancan aure nasu, ba za a yi maganan cewa sake musu wani aure ba, saboda muhimmancin aure ga rayuwar ɗan adam. To don haka Allah subhanahu wata'ala ya ce saboda abin da kuke ciyarwa na dukiyarku, ku kuke biyan sadaki, ku kuke ciyar da matan, ku kuke samar da wajen zama, ku kuke ainihin ba da ainihin magani idan ana rashin lafiya, sauran ɗawainiya na ainihin wanda za a nemi kuɗi a ba da, na biyan kuɗin makaranta, sutura da dai sauransu, tafiya za a yi kuɗin mota, kaga duk waɗannan maza ku kuke wannan aiki ɗin. Allah ya fifita ku da wannan ɗin, don haka kuma ku amsa wannan suna ɗin. Ta yaya? To ka zama mai ƙwazo wajen nema, wajen iya ƙoƙarinka ga cewa haƙƙin da ke kanka tsakaninka da iyalanka ka bayar. Sai Allah yake gwada mana ya ce fasalihatu ko? Mata waɗanda suke nagari, waɗanda suke nagari ya kamata kowa idan zai aura ya nemi irinsu ya aura, to su ne ƙanitatu, mata masu tsare dokokin Allah. Hafizatu lil gaibi, waɗanda kuma suke ainihin tsare abun da yake na gaibi, bima hafizallahu, da abun da Allah ya ainihin tsare. Ashe kaga kenan ba kowace irin mace zaka aura ba ya kai dan uwa musulmai. Tun farkon ainihin neman auren naka, ka nemi wanda take ƙanita, mai tsare dokokin Allah, ta yi karatun musulunci, tana ainihin aiki da abun da ta karanta, tana tsare dokokin Allah. To irinta ake so ka je ka aura, kada ka je ka auri matan da bata san kome ba sai ainihin talle ko neman kuɗi da dai sauransu. Sai ta zo gidanka ta ce bata iya fatiha ba, lokacin za ka karantar da ita, ko kuma lokacin ne za ka karantar da ita alwala ko wankan janaba, kaga akwai aiki. To don haka ka nemi wanda take dama ta samu tarbiyya ta addinin musulunci, iyaye a tsaya da tarbiyya. Allah subhanahu wa ta'ala ce wallati takhafuna nushuzahunna. To su wayannan matan, kaga duk daga irin matan da aka ce mu aura, to amma fa kada ka ce wai shikenan ya zama na kuma ba za su zama cewa akwai matsala tare da su ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khuliqa mar'atun min dila'in.
Ita mata an halicce ta ne daga karkashashiyar haƙarƙari. Lan tastaqima laka, ba za ta miƙe maka ba akan hanya tsotsar yadda kake buƙata. Kuma don haka idan za ka ji daɗi da ita, to ka ji daɗi da ita a yadda take a karkace ɗin. Domin idan ka ce sai ta miƙe za ka miƙar da ita, kasarta ha za ka karya ta, kuma wa kasaru ha ɗalaƙu ha, karya ta ɗin nan shine sake ta. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce abghadul halal inda Allahi al-talaq. Mafi halaliya wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake fushi da shi, to babu kaman saki. Gashi halal ne amma Allah baya so. To don haka idan ka ce sai ka miƙar da ita ta tafi a kan hanya daidai, to ba zai yiwu ba. Domin ta sai dai ka sake ta. To don haka duk da wannan ɗabi'u nata da sauransu ba zai hana ta yi wani abu wanda zai ainihin ɓata maka ba. Wanda kuma zai ɓata ma ɗin ya kai ga ainihin ranka ya ɓaci ya kai ya yi nisa. Sai Allah ya ce to duk da haka wallati takhafuna nushuzahunna faizuhunna. To wayannan da kuke jin tsoro na ainihin wato nushuz kangarewarsu, ko su ainihin ƙi ba da haƙƙin da ke kansu na kwanciya, ko kuma wasu haƙoƙi na ainihin wato zamantakewa na aure da ke kansu, su ƙi badawa, su kangare, su ƙi. To Allah ya ce fa'izuhunna. Kada ainihin ka ɗauki wani mataki wanda ba shi ba ne. Farko ka mata wa'azi, kaga ashe kenan duk wani mutum namiji wanda yake da iyali a matsayinsa shi mai wa'azi ne ga matansa. Ka mata wa'azi, ka karanta mata ainihin ayoyin Ubangiji wanda yake faɗa da wannan ɗabi'u da take yi. Ka karanta mata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake faɗa da wannan ɗabi'u da take yi. Idan Allah ya sa ta karɓi wa'azin, ta yi aiki da shi fa ni'ima, kaga komai ya daidaita sai a ci gaba da zama lafiya. Idan kuma bata karɓi wa'azin ba, sai Allah ya ce fahajruhunna fil madaji'i. To ku kaurace musu a wajen kwanciya. Wanda maluma sun yi bayani suka ce ƙaurace wannan kada ya zama na ƙauracewa ne wanda a cikin gida in kuna da yawa za a gane. Ƙauracewa ne a kwanciya a ɗaki. Idan dama kun saba tare kuke kwana kan gado, to sai ka canza wurin kwanciya. An yi yau, gobe haka, jibi haka. Kaga idan ainihin wanda Allah ya sa, wanda tana da ilimi ta yi karatu, tana da tarbiyya ta addini, kaga za ta gano cewa akwai abin da ya faru, kuma ta nemi sanin me ya kawo haka. To wannan kaga an zo wata mataki na wa'azi, tunda ta nemi sanin yadda me ya faru haka, to kaga a nan kai ma kuma sai ka gaya mata abin da ya sanya hakan ya faru. Ba wai za ka ce a'a ai ke ma kin sani ba, a'a. Tunda ta nema to gaya mata. Kin ji kaza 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 ɗin nan da kike yi. Na miki wa'azi ba so ɗaya ba so biyu ba kinki. Shi yasa na ɗauki wannan matakin. To kaga in Allah ya taimake ka sai ta ce in don wannan ne kan ba, in don wannan ne shikenan, in Allah ya da na daina shikenan, sai a koma kuma ga ainihin zama yanda Allah ya tsara, shari'a ta tsara. Idan hakan ta gagara, Allah ya ce wadribuhunna, to sai a ɗauki matakin duka. Maluma sun ce duka wanda yake ba zai tada fatanta ba, don haka ba daidai ba ne a matsayinka na ainihin musulmi a baka ‘yar mutane wai saboda ta ɓata maka rai, ka ɗauki ainihin bulala ko sanda ka yi ta dukanta har sai makwabta sun zo sun ƙwace ta a ƙyar, a ganta jina-jina ka fasa mata baki, ka kumbura mata jiki, wadda kuma daga baya za ka zo ka huce ka ce kuma ita ce matarka. To musulunci bai yarda da wannan ɗin ba. Wajibi ne a matsayinka namiji ka ainihin wato kasance kana bin abu a bisa tsari. Duk ainihin abin da aka ɓata maka, abin da aka maka, ka yi ƙoƙari, ka yi haƙuri, ka bi abin da shari'a ta ce.
Bin abin da shari'a ta ce ɗin nan shine abin da ya dace da kai a matsayinka namiji, wanda aka ɗora maka tsayuwa akan iyalinka da jagoranci. To don haka, in ma ya kai ga dukan, kada a yi dukan da zai kawo ainihin sai an je asibiti an yi ainihin wato magance wannan ainihin abin da ya faru. To don haka wata ma zai kai ga dukan duk ta bijire. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa in ata'anakum, idan har cikin waɗannan abubuwa guda uku, matakai ɗaya ɗaya da aka bi ɗin nan, idan suka muku ɗa'a da kowace daga cikinsu, fala tabghu alaihinna sabila, kada ku nemi wani hanya kuma na cutarwa a kansu. Domin ku sani, inna Allah, lalle Allah, kana aliyan, ya kasance shine maɗaukaki fa a kanmu gaba ɗaya. Idan kana ganin cewa kai ne namiji kana kanta, Allah ya ce kana kanta, to Allah kuma yana kanmu gaba ɗaya. Kuma Allah mai ba da labari ne, ko kuma kabira ko? Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine mafi girma a kanmu. To duk wayannan matakan an bi, duk abun bai yi ba, Allah ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما حليما.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa in khiftum shiqaqa bainihima, to idan abun ake jin tsoron fa kar wannan abun ya zo ya lalace ga baki ɗaya, ya kai ga an yi saki, kuma Allah baya son a yi saki ɗin. Wadda ba ma Allah ba, ko kai ma in kai sakin wata rana za a yi da na sani. Dukan ainihin wanda ya aurar da ‘yarsa ga wani ba zai ji daɗi a ce yau an sako masa ba. Don haka idan ana jin tsoron faruwan haka ɗin, aka ce to fab'athu hakaman min ahlihi, a samu wani mai hukunci ko wasu daga shi iyalan, wato shi ɓangaren miji da kuma wasu ɓangaren ita matar, su zo su zauna su duba wannan al'amari. Kaga shi yasa a musulunci ba a ɗaura aure sai da waliyi, sai da ainihin wato shaidu da kuma ainihin wakili wanda zai karɓi aure ɗin. Duk da cewa shi wakilin bai zama yana da rukuni kamar sauran ba, amma dole ne ya zamana akwai su. To su wayannan wakilai na ainihin auren, abin da ya kama daga waliyin mata, kaga danginta ne, shi ma yana da ‘yan uwansa wanda ta yiwu ya wakilta su su zo su nema masa wannan auren. Tana iya yiwuwa akwai wanda suka shaida daga cikin dangi ta kowane ɓangare, to a same su su zo su zauna saboda su ainihin duba al'amari akan wannan aure ɗin. Kada ka yadda ka yi saki sai ka biyo wa'annan hanyoyin. Allah ya ce in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Idan Allah ya sa dukan wa'annan wanda suka haɗu manufansu gyara ne ba ɓarna ba, to Allah zai daidaita tsakaninsu ta yadda za a fidda ainihin sakamako mai kyau tattare da wannan abun da yake faruwa ɗin. To amma sai aka samu akasin haka a yau, mutum ne lokacin da zai yi aure bai je da kansa ya ja nemi auren ba, tana iya yiwuwa sai ya samu limamin anguwansu, saboda ana ganin shi ne malami wanda yake ba da sallah cikin anguwa, kowa yana ganin mutuncinsa, ya sa shi a gaba ya ce yana so a je a nema masa aure a gidan wane. Wadda shi ɗin nan da ya je, har in ya yarda je ɗin kuma ana ganin cewa wanda ya turo shi nan mutumin kirki ne, domin ba a zaton cewa shi zai jagoranci wannan aiki ga mutumin banza. To sai ka ga mutum ya ne mutumin kirki ya je, a je a ainihin nema masa auren bai je da kansa ba, a ba shi izini ya zo ya zauna da ainihin, ya ba shi daman neman wannan aure, ya zo ya nema, ya zo ya huɗuba, ya nemi auren har a daidaita. Hatta ranar ɗaurin auren ko sadakin ma sai ya tura a je a tambayo masa, ba zai je da kansa ba, a je a shirya sadakin duka.
A sa ranar ɗaurin aure ma ya tura aje a sa masa. Har a zo ga lokacin ɗaurin auren a tara mutane masu daraja na gari duka, a shelanta a je a ɗaura aure. Iyayen mata masu albarka suna gida, a raba su da gidajensu, su shiga cikin lullubi, ina za ku je? Za mu je mu karɓowa ne aure. Duk wa'annan abubuwa matakan duk ka bi lokacin da kake neman auren. Amma wai lokacin da zaka sake ta, wai hukuncin wai naka ne kai kaɗai. To gaskiya wannan ba a bi tsari mai kyau ba, kuma abin da ka hukunta ba ka hukunta daidai ba. Don haka yan uwa musulmai, wannan tsari da musulunci ta aje mana, idan har Allah ya sa muka tafi a kanta, insha Allahu za mu yi maganin yawan sake-sake a tsakaninmu. Muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya sanya ainihin albarka cikin auratayyarmu, Allah ya karfafe shi da ainihin bin sunan manzo sallallahu alaihi wasallam. Iyalanmu nan da Allah ya haɗa mu da su, muna addu'a Allah ya sa mu kasance cikin gidan aljanna firdausi tare da su gobe kiyama da rahamar Allah. Zan dakata a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi.